Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Abi ne ya kalle shi ce Sagar ya jikin Asara, kafin nan ya sake cewa wani abu. Hajiya Babba da Ammi da su Umaisha suka haɗa baki wajen cewa ya jikin Asara ɗin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan jim kaɗan yayi yana ƙarasowa cikin falo wajen anti amarya, ya je tsuguna a gabanta ya riƙo hannuwanta, ita ma shi take kallo. Ta ƙosa ta ji abin da zai ce. Anti amarya, ki kwantar da hankalinki. Asara ta fita a hanzari, za ta farka da izinin Allah. Kin ji ko? Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke, kallon saman falon ta yi tana cewa Allah na gode maka ya Allah ka bawa ‘yata ɗaya tilo a duniya lafiya. Amsa suka yi gabaki ɗayansu da amin. Uncle Hamid da damuwar kan fuskar sa ya ragu ya ce za mu iya ganin ta yanzu? Yes uncle. Allah sarki, wato ahali mai daɗi. Wu suka miƙe suka nufi clinic ɗin dukansu. Hajjati yana goge hawaye ta ce ita ce a gaba-gaba. Yanda Sagar da Asmita suka fita suka bar LTG haka suka samu suka shigo suka same shi. Zama anti amarya ta yi a gefen gado tana kallon fuskar ‘yarta. Haka Uncle Hamid ya tsaya a gefen anti amarya, shi ma yana kallon Sabriya ɗin da fuskar ta yayi fayau alamar ta tafi bacci. Allah sarki ji kalliyata, ashe za mu sake ganin juna kafin in mutu. Muna tare da ke amma ba mu san da 'yar gidanmu muke rayuwa ba. Allah dai ya baki lafiya je kalliyeta. Hajjati ta faɗa tana kallon LTG. Soja, ya kamata ka je ka sauya wannan kayan naka, duk ya ɓaci da jini, ta faɗa masa haka. Ita ma ya gyaɗa mata kai kamar ma yadda ma yawa Sagar ɗazun da ya ce masa ya kamata ya je ya sauya kayan shi domin ya ɓaci da jini. Abu ne ya faɗa da ƙarfi. Tajuddin, addu'ar ka Asara take buƙata yanzu, ka je ka sauya kayanka, kar ka damu kanka kaji. Sai yanzu ne ya ɗago kansa ya kalli mahaifin nasa, haɗa idanuwa suka yi da shi da Ammi. Gyaɗa masa kai ita ma ta yi, bai ce komai bai miƙe bar clinic ɗin. Nabiya bayan ya miƙe ya bar clinic ɗin, Nabiha bata ga Anti Tima a wajen ba, haka ya tabbatar mata da bata san abin da yake faruwa ba. Zuwa ta yi ta sanar mata abin da ya faru. Shigowa clinic ɗin Anti Tima ta yi, Nabiya na a bayanta. Allah sarki Sabriya, ashe abin da ya faru kenan, Allah ya bata lafiya. Hajiya Babba ta bata amsa da iye wallahi Fatima, ai na ji ki shiru ne sai dai tunanin ma baki san ma abin da yake faruwa ba. Fuska ɗauke da damuwa Anti Tima ta ce ina can yau ɗin nan na tashi bana jin daɗin jikina, yaran ma ba su shigo ba balle in san abin da yake faruwa. Ayya ya jikin naki Fatima, Allah ya ƙara sauƙi, Ammi ta faɗa. Amin. Kowa yanzu ya san yarinyar nan babu lafiya, amma ni yau tun da gari ya waye ban sa idanuwana akan Karima ko Huraira ba, ko dai ba sa gidan ne. Naziya da ke zaune a gefen Ramisa ta ce Anti Karima ɗazun nan shiga na same ta tana bacci. Duk kallon su Sagar yayi. Hayaniyar ku zai iya tashin ta, tunda dai kun ga jikin nata da sauƙi, don Allah ku je falo kun ji. Gamsuwa suka yi da maganarsa suka fita suna yi mata addu'ar samun sauƙi. Anti Amarya ko motsa ma bata yi ba, tana zaune kusa da ita, haka Uncle Hamid ma. Azar ne yasa suka fice a clinic don gabatar da sallah. Mazan masallaci suka tafi yayin da matan kuma suka haura domin yin nasu sallah a sama. Bayan ya yi wanka tare da alwala ne ya shirya cikin jallabiya dark brown, ya karɓe shi sosai, ya yi kyau sosai. A cikin bedroom ɗinsa ya yi sallah. Bayan ya idar yana zaune yana ta addu'o'i, ya soma jin wayarsa na ruri. Bai tashi akan sallayar ba sai da ya gama yin addu'a ya idar. Wayar ya ɗauka ya ga Major Mary ce take kiran shi. Ɗagawa ya yi ya saka wayar dama a Bluetooth. Cikin harshen Turanci ta fara sanar masa da an fito da gawar Fuad daga cikin ramin, sai dai fuskarsa da body nashi ya yi condemn. Natsuwa yayi yana wani nazari, nan kwakwalwarsa ya fara nazarin wani abu, cikin sauri yake nazarin nashi. I don't think it was him. Bana tunanin shi ne. Major Mary ta ce sorry to caution you, but LTG, how sure you are is not him? Ka yi haƙuri da tambayar da zan yi maka, amma ta ya ka tabbatar da cewa ba shi ba ne? Cikin harshen Turanci yake cewa abin da yasa na faɗi haka shine harbin da Sudais ya yi masa, in har dai ya sami taimako da wuri to zai iya surviving. Sannan abin da ya faru tun ƙarfe 8, tun ƙarfe 9:50 ko kuma ma sai ƙarfe 11 kuka je gurin domin binciko shi.
Ya yi amfani da wannan damar ne mutanensa suka taimaka masa aka yi replacing ɗin wani gawa da a madadinsa, amma ba maganan wai shi ba shi ba ne. Ki bar ba ma kanki wahala ma, domin duk abin da ake a wurin babu wani mutum da ya shiga. Maybe ma dama a shirye abun yake. Kawai ne yake buƙata ya kashe ko kuma ya mawa lahani domin ya samu abin da yake buƙata. Ni dai ban gane abin da zan ce guda ɗaya ba, amma tabbas ba wani mutum da ya bayyana kanshi a wannan wuri, duk da na san cewa suna nan da yawa a wurin, amma ya hana kowa motsin komai. Ko dai domin yana tabbacin cewa ba zai mutu ba ne a lokacin. Oho. LTG, gaskiya kana da ƙwaƙwalwa sosai. Sannan ta ci gaba da cewa ban taɓa kawo wannan tunanin ba, amma za mu ɗau gawar a je a yi gwajin autopsy. Yana gama waya da Major Mary, General ya kira shi a waya. Da kamar ma ba zai ɗauka ba, amma yadda ya ga kiran yake shigowa ya sa ya yi picking da wuri. Afternoon, sir. A ɓangaren General ya amsa masa yana tambayar shi gaskiyar lamari game da mutuwar da aka ce shugaban Italian Mafia ya yi. Wato har labarai ya fara yawa akan cewa ya mutu ba tare da cikakken hujja ba. Mutanen mu suna da matsala, yawancin wasu abubuwan mu ne mu muke ja ma kanmu da kanmu. Yadda suka yi da Major Mary haka ya faɗa masa, sannan suka yi hanging call ɗin. Kowa na zaune a falo, an yi sallah, an yi wanka. Yanzu sun ɗan dawo cikin natsuwarsu, sun gama ma cin abinci kenan saboda rabonsu da abinci tun jiya. Wucewa suka zo su. Tajuddin, Uncle Hamid yayi. Na'am, zo ka zauna. Zama ya kusa da Uncle Hamid ɗin. Anti Amarya da ke facing ɗinsa ne ta yi murmushi ta ce, Tajuddin, ko za ka iya tuna wani alƙawarin da ka taɓa ɗaukar min kan ka tafi US? Yanayin muryarsa ya ce, na yi miki alƙawarin ni da kaina zan dawo da Asara cikin gidan nan. Exactly, kuma gashi cikin rashin sani ka cika min alƙawarin da ka ɗaukar min. Wato ba a mamaki da ikon Allah. Idan na ce bana jin Sabriya a matsayin ‘yata, na yi wa kaina ƙarya. Duk da ban taɓa kawowa a raina za mu ga juna ni da Asara a irin wannan lokaci ba. Soyayyarka da Asara gaskiya ce, zuciyoyinku sun aminta da na juna. Ta farka ne? Ya tambaya. A'a, har yanzu dai bata farka ba. Duk da ba za a gane yanayin da yake ciki ba, amma fuskarsa babu yabo babu fallasa za mu fassara shi. Kallon Salim yayi ya ce, a ina Ammu take? Tana ɗakinta. Miƙewa ya bai sake cewa wani abu ba. Tsayawa ya daga bakin ƙofar kilinin ɗin yana ƙare mata kallo, har yanzu bata farfaɗo ba. Ruwan farko da Sagar ya watsa mata ya ruwan farko da Sagar ya sa mata ya ƙare, yanzu na biyu ne ma a hannunta. Almost kamar mintuna 10 yayi a tsaye kafin nan ya saka kai yayi ficewarsa. Motar Khalifa ya buɗe mishi ya shiga, direba ya ja su suka bar gidan. Sai ƙarfe 2 Ammu ta tashi daga baccin asaran da take jin gidan shiru ne yasa ta fara tunanin ko dai lafiya. Durowa ta kan gado tana lalubo wayarta domin kiran LTG ta ji ko ya dawo ko kuma a'a. Sai da ta masa miss calls 10 amma bai ɗaga ba. Kiran Umma ta yi nan ma bata ɗaga ba. Fitowa ta yi tana hamma tana buɗe ƙofa suka yi kusan karo da Naziya da ke shirin shigowa ciki. Matsa mata ta yi, ni kam Tajuddin ɗin ya dawo ne? Sai ta zauna sannan ta ce, eh, sun dawo ɗazun shi da Asara, yarinyan gidan nan da ta ɓata shekaru 10 baya. Sheƙeƙe Ammu da ke kallon Naziya irin kallon bakiya da hankalin nan. Anti Karima, me kuma? Kin tambaye ni abu na faɗa miki sannan kuma kina hararata. Watsa mata mari tai dan ta lura Naziya bata san ma abin da take faɗa ba. Yarinyar da ita da kanta ta sa aka kashe din ne za ta ce wai LTG ya dawo da ita gidan nan? Wani gida kuma bayan ta mutu tun tun tuntuni. Ni kam me yasa ma Naziya ba za ki taɓa yin hankali ba ne, komai sai kin sa wasa a ciki. Shafa inda ta mare ta yi tana kumbura fuska kamar za ta fashe. Ta ce, to ƙarya zan yi miki ne? Ki je ki gani mana. Asara ɗin ma ita ce ma ta shigo ta shiga harbin da za a yi wa Taj ɗin ya same ta. Ihu Ammu ta fasa tana ɗaura hannuwanta a kai. Wallahi tallahi wannan zancen ƙarya ne. Ta ina ma hakan zai iya faruwa kenan? Bayan ta san cewa ta sa an kashe Asara. Ga haushinta na marin da ta mata da kuma mamakin me yasa ma take wannan ihu ne ya haɗu wa Naziya kai tsaye tana kallon antin nata tana mamaki. Anti Karima, lafiya kike wannan ihun sai ka ce ma ba musulma ba? Ki tuna addinin mu ya koyar da mu wannan ɗabi'a ta hanyar da ya kamata mu gode masa ko kuma mu yi farin ciki ko ma mu yi alhini, ba ta wannan hanya mara kyau ba. A duk lokacin da abun baƙin ciki ya same mu, to addu'a za mu yi akan Allah ya kawo mana sassauci da kuma ɗauki, sannan kuma mu yi tawakkali. Idan kuma abun farin ciki ne nan ma ya same mu, sai mu yi addu'a mu gode wa Allah. Amma kin tsaya kina ihu. Kankance idanuwa Ammu tai kamar ma Naziya ce ta dawo da asarar gidan. Kai hannuwa tai za ta damƙo ta. Naziya ta ja gefe dan yadda ta ga Ammu a fusace to babu abin da zai hana ta ta yi mata dukan kawo wuƙa. Dan kutumar ubanki Naziya, ni zaki tsaya kina yi wa wa'azi?
Ko an ce miki ban je Islamiyya ba ne? To dan uwarki kika kuskure tsautsayi yasa kika shiga hannuna ko sai ma na lahira ya fi ki jin daɗi la'ananne, sai na miki shegin la'anannen duka da sai kin gwammaci mutuwa ma kika yi ballantana a ce ki rayu. Bace min da gani ko in ci ubanki a nan shegiya. Ai da gudu Naziya ta fita ta bar mata ɗakin, ta rasa ma meye matsalar ta, dan kawai dai ta ce mata an dawo da Asara shine za ta tsaya tana zagin ta har da mamari har tana ikirarin dukanta. Sake lalubo nambar Umma Ammu ta yi, a wannan karon ce mata aka yi wayar a kashe. Ta rasa me yake mata daɗi, ga LTG shi ma bai ɗaga nata kiran ba. Sai da dama da LTG ya ɗaga kiran ne za ta samu full information, amma yanzu dole ta fito ta je ta ga abin da Naziya ta ƙaryata, abin da Naziya ta faɗa ta ƙaryata, ta tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne, hankalinta ya kwanta. Duk bayan wasu lokuta sai sun je sun duba Sabriya su ga ko ta farka, amma har a lokacin shiru bata farka ba. Ƴan uwa da abokan arziki kowa sai da aka kira shi ana sanar musu dawowar Asara. Dangi kowa sai farin ciki suke. Mom Romanatu tana jin labarin nan ta sanarwa mijinta Abu Sufyan da ƴaƴanta. Ai kuwa nan take aka yi musu bukin tiket ɗin Maiduguri. Haka ya Abbas da aka kira shi aka faɗa masa sai da yayi ɗan guntun hawaye domin Asara mutuniyarsa ce sosai. Tsabar murna kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha haka yake ji. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce wa matarsa su shirya da yaransu za su tafi gida. Bari mu leƙa gidan ya Ahmad, shi ma ya yi matuƙar murna da ya ji labarin nan ya kira. A nan ya kira ya Hafiz ya faɗa masa. Ai ko su ma cikin sauri suka shirya da iyalansa don zuwa gida. Anti Samira da Anti Sakina su ma duk an kira su an shaida musu, sun yi murna sosai ba kaɗan ba. Anti Sakina ta yi baƙin ciki sosai da ya kasance ba ta ƙasa, sun tafi yawon shaƙatawa ita da mijinta da yaran su Ingila. Ana yin sallar magariba kowa ya hallara, sun zo ganin ‘yar ƙanwar tasu, amma banda Anti Samira, mijinta ya ce sai da safe za su zo. Har zuwa lokacin da suka zo bata farka ba, nan ake ba su labarin abin da ya faru. Sannan zuwa gobe Anti Tima da ta rene su ta ba su sauran labari. Asmita kam yau kamar ita ce ma bata da lafiya, duk ta fi ta koma wata sukoko da ita. Da ƙyar Amin ta lallaɓa ta ci abinci, nan ma ba wani sosai ta ci ba. Ita babban damuwar ta yanzu shine ta ga Tom ɗinta. Ta farka ne koko? Sannan hankalinta ya kwanta. Magani kam ƙememe ta ƙi ta sha, gashi an ce ta sha maganinta amma ta ce ina. Gashi ta fara ganin jiri, sai da Amin ta kira Sagar tukunna ya zo. Ba su guri ta yi dama a bedroom ɗinta ne. Tun yana lallaɓa ta ta ci ta ƙi har ya haɗe fuska ya koma kamar ba shi ba. Wani kallon da ya watsa mata ne yasa ta karɓi maganin nan a hannunsa ta sha babu shiri. Fuska a murtuƙe ya ce, ko ke ma kina da taurin kai ko? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Hawaye ne ya ga ya ɗigo akan hannuwanta ɗis, ɗago kan nata yayi daga yayi ya ga kuka take. Ya yi tunanin saboda shan magani da yasa ta a dole ta yi ne shi yasa take kuka. Saboda na ce ki sha magani shine kike kuka Asmi? A'a. To in ba haka ba me yasa kike kuka? Ina kewar mamata ne. Ban san ko tana raye ko ta mutu ba. Yadda ta yi maganar sai da ya ji abu ya soke shi a zuciya, ta yi matuƙar bashi tausayi ba kaɗan ba. Sassauta murya yayi ya ce, a wani gari kuke? Ban sani ba. Baki san sunan garin naku ba? Ya sake tambayar ta, gyaɗa kai ta yi. Amma in kin ga mamarki za ki gane ta? Eh, zan gane ta. To shikenan, insha Allah nan ba da jimawa ba za ki haɗu da mamanki da babanki. Wani mugun kallo da bata san ta iya shi ba ta watsa mishi. Bana buƙatar haɗuwa da shi a cikin rayuwata har gaba da abada. Mutumin da ya sheganta ni, ya ce ni ba ‘yarsa ba ce, hakan bai ishe shi ba sai da ma ya siyar da ni ya gurɓata min rayuwa kafin na hankalinsa ya kwanta. Shi fa sai da ya yi maganar kafin ya tuna da labarin da Sabriya ta ba su. Wutar ƙiyayyar mahaifinta ne yake hangowa a cikin idanuwanta, wanda a yanzu inda mahaifinta zai bayyana a gabanta haƙiƙa za ta iya halaka shi. I'm sorry, insha Allah za ki haɗu da mamanki. Bata ce komai ba, face gyaɗa kai kawai da ta yi. Ammu bata samu damar fitowa ba, tana zaune abun duniya ya biya dame ta, domin Salmi ya shigo faɗin nata ɗauke da murna yake ce mata ai ashe wannan Sabriya ɗin ita ce Asara ɗin nan da suke nema, waye mutu waye dawo. Nan fa hankalinta ya ƙara tashi, numban Black ta soma kira ba ƙaƙƙauta, shi ma bai ɗaga ba. Tsaban haushi ta ɗaga wayarta za ta zo. Za ta sa a kunne ta fasa. Ga ƙarin abun takaici, Umma bata dawo ba. Balle su koka wannan lamarin tare. Naziya tunda ta kore ta bata sake dawowa ba, tana tare da su Umaisha. Ƙarfe 9 rundunar sojin LTG da shi kansa suka dawo gida a lokacin.
Wanka ya shiga ya kimtsa cikin sleeping dress masu laushi. Suna nan a falo suna hira, ba su ma ga wucewarsa cikin clinic ɗin ba. Kujera ya jawo ya zauna kusa da ita, gashin da ya sauko masa a goshi ne ya saka hannuwa ya gyara mata. Bakinta ne ya fara motsawa a hankali, muryanta da ya dishe yana fitar da ƙyar ne sosai tana faɗin, "Don Allah Fuad, kar ka yi wa Tajujuna komai, kar ka yi wa Tajujuna wani abu, ni zan yi maka duk abin da kake so. Idan ka cutar da Tajujuna, ni ma sai na kashe kaina." Duk waɗannan maganganun da take yi ba a hayyacin da take ba, idanuwanta na rufe kirif har a lokacin. Kallonta ya tsiyayi yana jin tausayinta da ƙaunarta na sake ninkuwa a zuciyarsa. Light kiss ya manna mata a goshi yana, "Asara, wake up. Ina a tare da ke, nothing will happen to you." Sautin muryarsa har tsakiyar kwakwalwar kanta sai da ta ji shi. A hankali ta soma buɗe manyan oily eyes ɗinta. Slowly slowly ta fara buɗe su har suka gama buɗewa, da fuskarsa ta fara cin karo. Ƙoƙarin miƙewa ta fara yi, ya girgiza mata kai, gyara mata filo yayi ta ɗan kishingiɗa. "I'm sorry Tajuju, I'm sorry," ta faɗa muryarta na rawa, gashi murya ba wani fita yake sosai ba. Rungume ta yayi tsam a jikinsa yadda ba zai taɓa mata ciwon hannuwan nata ba. Nan nauyin ajiyan zuciya da ya jima bai yi sa ba ya sauke, yana shafa bayanta. Marayan kuka ta fashe da shi tana yi tana sauke ajiyan zuciya kaɗan kaɗan, yake bubbuga bayanta yana, "Ash, it's okay my Asara." Tajuju, ta ya zan tsayar da hawaye tsawon shekaru 10 na ɗiba ina cikin begenka? Kullum sai na yi mafarkinka. Kai ne mutum na farko kuma na ƙarshe da ban manta da shi a cikin rayuwata ba. A har kullum ina kwaɗaitawa kaina da son ganinka, ko da kuwa za ka hantare ni, ka kore ni, ka yi min komai. Ni ba zan damu ba, burina shine in saka ka a idona. Dakatawa ta yi da maganar kafin ta ja numfashi ta ce, "Ashe za mu ga juna? Ashe ni da kai za mu ga juna? Ashe kafin in mutu zan sanya ka idona? Ashe haɗuwar mu ba zai ɗau lokaci ba? Duk da a waje na gani nake kamar ma mun fi shekara 100 da rabuwa, amma yanzu da ga kanan na ganka sai na ga lokacin ma bai yi tsayi ba. Tajuju, kai ɗin rayuwata ne." Kalamanta sun kashe mishi jiki, wani irin wutar son da ƙaunarta ne yake ƙara ruruwa masa a cikin can cikin jikin shi. Ji yayi tamkar ya mayar da ita cikin jikinsa tsabar son da yake mata. Kasala duk ya biya gama rufe shi, jinsa yake yi kamar mutum na daban. Murya a sanye ya soma faɗin, "Ni ma kaina ban yi tunanin za mu ga juna a wannan lokaci ba. Da Allah ya tashi dawo min da ke a cikin rayuwata, sai kika dawo a matsayin Sabriya, yarinyar da bana so ko da ma jin sunanta. Asara, you are my true love and my soulmate. You are my favorite woman being on the planet. Ke ce mace, ke ce mutum, ke ce komai nawa. Ke ce wacce nake jin ba zan taɓa samun kamar ta ba." Zame ta yi a jikinsa yana kallon hannuwan nata kafin ya maida idanuwansa kanta. "Asara, me yasa kika saka rayuwarki a cikin hatsari? Me yasa kika yi haka? Inda wani abu ya same ki, ya kike tunanin zan ji?" Ya ɗan faɗaɗa ta, tsikar jikinsa yana tashi, amma bai ɗaga mata murya ba, yana dai magana a yanayin da za ta fahimce shi. Shagwaɓe fuska ta yi, ta ce, "Kana tunanin zan iya rayuwa babu kai ne? Na yi tunanin aikin tsane ni ne, saboda duk wayanda kuke da Fuad ina sane da shi, shi yasa na ce miki ki bi a hankali." Bata ce masa komai ba domin dai bata da amsa. Sai ta ji kunyarsa ma ya rufe ta, kenan duk abun da suke faɗa ita da Fuad akan kunnen shi ne. Ji ta yi kamar ta nitse a wajen, hakan yasa ta fara ƙoƙarin komawa ta kwanta akan filo da ya ja mata. Da ya lura da bata son yin magana ne ya taimaka ya gyara mata take shingida. "Tajuju, ka dawo nan," ta faɗa a hankali tana nuna masa gefenta da ido. Tashi daga kan kujera yayi ya zauna a gefen nata har jikinsu yana gogan na juna. Kwantar da kanta ta yi a jikinsa, haka suka kasance har mintuna 10. Buɗe ƙofar da aka yi ne yasa suka mai da kallon su bakin ƙofa domin ganin wane ne zai shigo a wannan lokaci. Ammi ce ta shigo bakin ta ɗauke da sallama, farin ciki ne lulluɓe ta ganin Sabriya ta farka. Ƙarasowa ciki tai tana murmushi ta zauna a ɗayan gefen. "Masha Allah, sannu Asara, ya jikin naki?" Jiki da sauƙi alhamdulillah, jiki da duk babu ƙarfi ta ce, "Jiki dai amma da sauƙi." "To Ubangiji Allah ya ƙara afuwa mai Asara." "Amin." Kallon ta LDG da Sabriya ke kallon.
LTG da kansa Sabriya ke jikinsa ta yi, ta gyaɗa kai, ta ga yadda ya lumshe idanuwansa. Tajuddin ta kira sunansa tana mai sauya fuska. Buɗe ido ya zuba mata su yana jiran jin me za ta ce mishi. Na'am Ammi. In ka fito ina son magana da kai. Tom shikenan. Suna zaune a haka aka sake buɗe ƙofa. Asmita ce duka duka dai a nan wurin zan dakata da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Tunda na ga an fara in ina. Bari kawai mu dakata.